Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kotun tsarin mulkin Afirka ta Kudu ta ce dole ne shugaba Jacob Zuma ya mayar da wasu daga cikin kuɗaɗen gwamnatin da ya yi amfani da su wajen gyara gidansa. 'Yan adawa kuma sun nemi ya yi murabus. An shiga wani rudun siyasa a Brazil yayin da shugaba Dilma Rousseff, wadda a da ke da farin jini, take ƙoƙarin kaucewa yunkurin tsige ta. Amnesty International kuma ta kira ga FIFA da ta ɗauki mataki kan zargin keta hakkin ma'aikata 'yanci rani da ke gina filayen wasa na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da za a yi a ƙasar a 2022. Jam'iyyun adawa a Afirka ta Kudu sun nemi shugaba Jacob Zuma da ya yi murabus bayan kotun tsarin mulkin ƙasar ta yanke hukuncin cewa shugaban ya gaza wajen mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar. Mr. Zuma dai ya yi amfani da kuɗaɗen jama'a ne domin gyara gidansa na ƙashin kansa, abin da ya ci zunzurutun kuɗi har dala miliyan 24. Babban alƙalin ƙasar Mogoeng Mogoeng ya umarci Mr. Zuma ɗin da ya mayar da wani kaso na kuɗaɗen.
The president must personally pay.
Dole ne shugaban ƙasa ya biya kuɗaɗen da baitulmalin ƙasa ya fayyace a sakin layi na 5 da na 6 nan da kwanaki 45 da zartar da wannan hukuncin, wanda ya zo daidai da rahoton da aka gabatar.
Of its approval of the report.
To shugabannin jam'iyyar ANC ta Mr. Zuma ɗin suna taro domin yin nazari akan irin abubuwan da hukuncin na kotun tsarin mulkin zai haifar. Tuni dai manyan jam'iyyun adawa biyu na ƙasar suka yi kira ga Mr. Zuma da ya ajiye mukaminsa.
Abin da ya kamata mu yi a yau shine dole ne mu tsige shugaba Jacob Zuma saboda ya gaza kare kundin tsarin mulkin ƙasarmu, kuma ya yi wa ikon babban mai sauraron koken jama'ar ƙasar karan tsaye, ya kuma damfari 'yan Afirka ta Kudu kuɗaɗen da suka kai miliyoyin daloli.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A can Brazil kuma ana gudanar da jerin zanga-zanga domin nuna goyon baya ga shugaba Dilma Rousseff, wadda ke cikin halin tsaka mai wuya. Matsalar da take fuskanta ta ƙara muni ne bayan da jam'iyya mafi girma a ƙawancen da ke mulki ta janye daga gwamnati. Yanzu dai Ms. Rousseff ɗin na ƙoƙarin kaucewa yunƙurin tsige ta ne, kuma za a iya dakatar da ita a cikin watan Mayu mai zuwa. Ga dai rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Wannan ce Brazil ɗin da ƙasar ke son jama'a su gani. Ƙasar kudancin Amurka ta farko da za ta karɓi bakuncin wasannin Olympics, wadda kuma ke tashe a tsakanin ƙasashe masu tasowa. Sai dai kuma ƙasar ta faɗa cikin rikici. Miliyoyin mutane sun yi maci a kan tituna suna kiran a tsige shugabar ƙasar bisa zargin almundahana da dukiyar ƙasa. Babbar jam'iyyar adawa wadda ta shafe shekaru 13 tana ƙawance da gwamnatin ta yanke shawarar komawa ga adawar tare da janye goyon bayan da take baiwa gwamnatin a majalisar dokoki. Shugaba Dilma Rousseff dai ta kafe ko a jikinta. Tana tambayar cewa shin mai tsigewa ba tare da laifi ba ke nufi? Juyin mulki kenan. Jama'a da dama a nan sun yarda da bayaninta. Magoya bayanta sun ce yunkurin tsige ta maƙarƙashiya ce da wasu masu hannu da shuni a Brazil suke yi wa gwamnatin da ta yi wa talakawan ƙasar aiki fiye da kowace gwamnati a baya. To amma sun fusata akan zargin cin hanci da ya zama ruwan dare a tsakanin 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Kamfanoni da dama waɗanda ake bincikar su akan zargin halalta kuɗin haram da taɓargazar cin hanci na cikin kamfanonin da aka baiwa kwangilar ayyuka na wasannin Olympics. An dai dakatar da gina ɗaya daga cikin filayen wasannin yayin da ake ci gaba da bincike. Haka ma dai tattalin arzikin ƙasar ya zama tamkar garaɓasa ta kowa da kowa. Rashin aiki na ƙaruwa, kuɗi baya zuwa inda ake buƙatarsa. Brazil dai na buƙatar shugaba tsayayye, to amma yayin da kashi 60 cikin 100 na 'yan majalisar dokokin ƙasar ke cikin badakala, wane ne mai gaskiyar da zai iya shawo kan matsalar?
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai sun ce akalla mutane 20 ne suka halaka bayan wata gadar sama da ake ginawa ta rubuta a birnin Kolkata na gabashin India. Masu aikin ceto na ci gaba da yunkurinsu na zakulo waɗanda suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzan ginin. A yawancin lokuta dai ba aiki da ƙa'idojin kiyaye lafiyar ma'aikatan gini a ƙasar ta India.
'Yan sanda a Faransa sun yi gama da ɗalibai da kuma ma'aikatan sufuri da ke zanga-zangar nuna adawa da wasu sauye-sauye a tsarin kwadagon ƙasar. An rufe makarantu kuma an kawo cikas ga hanyoyin sufurin ƙasar. Gwamnati ta ce sauye-sauyen za su samar da ƙarin guraben aikin yi, amma 'yan kwadago sun ce za su ba da damar sallamar ma'aikata ne cikin sauƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran neman tallafin gaggawa na fiye da dala miliyan 100 ga Somaliya domin hana mutane 500,000 fadawa cikin bala'in yunwa. Babban jami'in majalisar mai kula da ayyukan jinƙai na Somaliyar, Peter de Clercq, ya ce tuni suka samu labarin mutuwar wasu jama'a saboda ƙarancin abinci mai gina jiki, kuma akwai buƙatar a ɗauki matakin gaggawa akan lamarin. Ƙungiyar Amnesty International ta sake zargin Qatar da keta hakkin bil'adama game da shirye-shiryenta na karɓar bakuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da za a yi a ƙasar a 2022. Ƙungiyar ta ce ma'aikatan cirani da ke aikin gina filayen wasa domin gasar suna aiki ne tamkar bayi. Haka kuma ta yi zargin cewar ba a biyan ma'aikatan albashinsu, sannan yanayin gidajen da suke kwana mummuna ne. Gadar rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Burin Qatar na karɓar bakuncin wasan ƙwallon ƙafa na duniya a shekarar 2022 na kan hanyar tabbatuwa sannu a hankali. Sai dai wata babbar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce rayuwar mutanen da ke aikin gina babban filin wasa na Al-Khalifa na cikin kunci.
Mun gano ana ƙuntatawa ma'aikata, ciki har da ƙwace musu fasfo da rayuwa a yanayi mara tsafta, a wasu lokutan ma da tilasta musu aiki.
Mutumin da ke jagorantar karɓar bakuncin wasan ƙwallon ƙafar na duniya na da'awar cewa rahoton ba gaskiya ba ne.
In relation to a number of the issues.
Dangane da wasu daga cikin waɗannan batutuwa an shawo kansu, an dakatar da ɗaya daga cikin kamfanonin daga gudanar da ayyukan, kuma ana samun ci gaba a filin wasa na Al-Khalifa wajen cimma ƙudurin da aka sanya.
Sai dai kuma har yanzu korafin ya danganci rashin ingancin yanayin rayuwa da kuma mace-mace a tsakanin ma'aikata 'yanci rani. Ƙasar ta yankin tekun fasha dai tana sake fasalin tattalin arzikinta domin shirin koda albarkacin mai da gas na ƙasar ya ƙare. Ɗaukar bakuncin wasan ƙwallon ƙafa na duniya na daga cikin ginshiƙin cimma wannan buri. A yau, FIFA ta ce tana sanar da haɗarin da ma'aikatan gine-gine a Qatar suke fuskanta da kuma damar da FIFA da sauran masu ruwa da tsaki suke da ita wajen inganta yanayin aiki a ƙasar. Gwamnatin Qatar dai ta ce za ta binciki zarge-zargen na baya-bayan nan. To sai dai bayan dagewa cewa za a gina filayen wasan ƙwallon ƙafar na duniya akan ka'ida. Wannan rahoton dai abin kunya ne da kuma koma baya ga ƙasar.
To a fagen wasanni kuma, FIFA ta dakatar da tsohon dan wasan Ivory Coast Emmanuel Eboué na tsawon shekara ɗaya saboda ya ƙi ya biya wani tsohon agent ɗinsa hakkinsa. A wannan watan ne dai Eboué ɗin mai shekaru 32 ya koma Sunderland, kuma an shirya zai bar club ɗin ba tare da ya buga ko da wasa ɗaya ba. To shi ma ɗan wasan gaban Leeds United Suleiman Dukara, hukumar FA ta nan Ingila ta haramta mishi buga wasanni 8 bisa cizon da ya yi wa ɗan wasan bayan Fulham Fernando Amorebieta a wasansu na watan jiya. Dukara, wanda haifaffen Faransa ne, zai iya samun damar taka leda a wasan ƙarshe da Leeds ɗin zai buga a watan Mayu a gasar Championship. A wasan tennis kuma, Novak Djokovic ya yi nasarar zuwa zagayen semi-finals a gasar Miami Open bayan ya doke Thomas Berdych. Wannan ita ce dai nasara ta 10 a jere da yake samu akan ɗan wasan na Jamhuriyar Czech. A ɓangaren mata kuma, Victoria Azarenka za ta fafata da Angelique Kerber a zagayen na semi-finals. To da ƙarshe kuma, wannan shine hali mafi muni da wani direba zai iya samun kansa a ciki. Amma wannan dutse da ke kan hanya wani abin tarihi ne a wannan ƙauye da ke nan Ingila. Saboda dutsen ya kasance a wurin na tsawon kimanin shekaru 11,000. Hukumomi dai sun yi barazanar kawar da shi bayan wani haɗarin mota a kwanan baya. Amma mazauna garin sun ce ba su damu a bar shi a wurin ba. To za ku iya samun duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lafiya daga nan London.